Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wai lafiya kuwa tunda ka dawo daga cikin masarautar nan taku na ganka cikin matsananciyar damuwa? Ga yawan tafiya, dogon tunani da kake. Me yake faruwa, ko dai wani abun mai girma ya faru ne wanda ka samu labarin shi a yanzu? Malam Musa ya tambaye shi. Ina cikin tashin hankali, abokina. Mahaifiyata ta ɓace ɓat tamkar wata allura a cikin ruwa ko turɓaya. Sannan ‘yata Gimbiya Junaina ta gudu sakamakon tursasawar da Sarauniya Junayya da Malikat Juwairiya suka yi mata. A yanzu bayanin da nake maka ba a san inda take ba. Me suke yi, a wane hali suke, sun ci abinci ko ba su ci ba, ba wanda ya san halin da suke a ciki. Kai gaba ɗaya su biyun ba wanda ya san inda suke, ba wata makama a kan ɓacewar tasu. Hakan ya sa na rikice na rasa me ya kamata in yi. Ya ƙara da cewa na shiga har cikin masarautar Bihinar. Na bincike kaf ɗakin ajiyar, babu wani abu mai kama da hatimi. Ga ɓacewar Malikat Juwairiya da Gimbiya Junaina, ga kuma rikicin masarautar Bihinar da yake gab da tunkaro ni ko da kuwa ban shirya ma hakan ba. Kana so ka ce min wai ba a san inda Malikat Juwairiya da Gimbiya Junaina suke ba a halin yanzu? Ba wai a cikin wannan labarin. Ko shakka babu, Gimbiya Junaina ta gudu sakamakon tursasawar da Malikat Juwairiya ta yi mata, kamar yadda ka sanar da ni. Sun fita neman ta a tare da Malikat Juwairiya, sun fita neman ta, daga lokacin ba a sake ganin ta ta sa ƙafarta ta fito waje ba. Daga dukkan alamu wani abun na faruwa da ita a duk inda take. La haula wala quwwata illa billah. Wannan wace irin rayuwa ce muke gudanarwa? Me yasa mutanenmu suka fiye son duniya fiye da lahirarsu? Me wannan dattijuwar ta yi musu da har suka sanya ta a cikin wannan lamarin? Duniya duk ta bi ta hargitse. Anya kuwa muna son mu gama da duniya lafiya kuwa? Ai baka san duniya ta hargitse ba sai na baka labarin abin da ya faru da na je wajen abokina Sirikin Busra da irin tashin hankalin da na gani, wanda shine dalilin da ya sa na hargitse ina son sai na mai da Sarauniya Junayya ƙasa ba tare da ta ankara da hakan ba. Amma kash, na makaro domin alamu sun nuna ta riga da ta san duk abin da yake faruwa. Shi yasa ta yi saurin ɗara ni da taku ɗaya a duk cikin abin da ke faruwa. Ta yi nasarar kore Gimbiya Junaina cikin duniya ba tare da ta san ina za ta nufa ba. Ta ɓatar da Malikat Juwairiya mahaifiyata ba tare da wani mahaluki ya san ina ta kai ta ba ko me ya same ta. Sannan kuma ta ɗauke hatimin da nake taƙama. Sannan kuma ta ɗauke hatimin da nake taƙama da yin dogaro da shi wajen yaƙar ta. Na rasa me ya kamata in yi. Gaba ɗaya tunanina ya dakata, na kasa yanke menene zan yi a nan gaba. Malam Musa ne ya jawo shi kusa da shi gami da zaunar da shi, ya ba shi ruwa ya sha. Kana ya ce, ka kwantar da hankalinka, ka nutsu, mu bi komi a hankali. Mu zauna mu tattauna kafin mu sake samun hanyar da za mu ɓullo mata ba tare da mun san ya kowa a cikin lamarin ba, tunda mun ga hakan ba shi da wani alfanu. Maganar ka dutse, domin za mu iya aminta da mutum ya zo kuma yana cin dunduniyarmu daga baya. Don haka na yanke cewa a yau ba sai gobe ba zan fuskanci Sarauniya Junayya fuska da fuska domin kawo ƙarshen wannan musibar. Da sauri Malam Musa ya dakatar da shi ta hanyar cewa a'a, hakan ba mai yiwuwa ba ne ba, ba za ka tunkare ta ba. Hakan kuskure ne domin ba ka da wata hujja ko ɗaya da za ta tabbatar ma da duniya ta aikata duk abin da ta aikata maka. A fannin shari'a za su kira hakan da zato ne tunda ba ka da hujja ko shaida ta wani mutum a kaf faɗin ƙasar nan da zai iya bugar ƙirji ya fito ya ba da shaida a kanta. Don haka ka jira mu bi komi a hankali. Mu bi komi a hankali, mu bi komi a hankali fa ka ce. Ba ni da nutsuwa ko kwanciyar hankalin da zan iya jiran da ka ce. Uwata mahaifiya wacce ta yi silar kawo ni duniyar nan ita ce fa take cikin halin ƙaƙa-ni-ƙayi. Ita ce take cikin mawuyacin hali da neman taimako a gare ni, sai ka ce in jira? To in jira me? In wani abin ya same ta a wannan jiran da nake fa, tabbas ba zan taɓa yafe ma kaina ba in har wannan ƙanwar shaiɗanin ta cutar min da mahaifiya. Ai ta riga da ta kira yaƙi tsakanina da ita a sanadiyyar taɓa min uwa da ta yi. Ni kaɗai na san asalin ko ita wace ce, ni na san fitina da sharrin da take Lulluɓe a cikin mayafinta. Da ni kaɗai zan iya jayayya ko fito na fito da ita, har in kai ga cin nasara tunda ni ne na san sirrinta ciki da bai. Don haka mu zuba ni da ke mu ga wa zai kai ƙasa. Bayan na samu damar ceto mahaifiyata sai in koma in hukunta ta da laifin ɓatar min da ‘ya da ta yi. Sai na shayar da ita ruwan mamakin da bata yi zato da tsammani ba. Buɗe baki Musa ya da niyyar ya ce da shi wani abu ya dakatar da shi. Ka yi haƙuri abokina, ba zan iya sake wani jira ba. Na gode da tarin taimakon da ka bani a cikin wannan lamarin. Kai da hakimi, amma ba zan iya haƙuri ba. Yau sai na ga Sarauniya Junayya ido da ido, gaba da gaba. Na shirya ma duk wani hukunci da za ta ɗauka a kaina. Na haka ina maka sallama irin ta bankwana tare da godiya wa tarin alkhairanka a kaina. Yana kaiwa nan ya kwashi takalmansa ya fita, kansa ko hula babu, ya nufi cikin masarautar Bihinar kai tsaye. Tamkar wanda aka aiko da saƙon mutuwa ko na wani tashin hankali haka Shamaki yake zabga sauri, ko mutanen da ke gabansa baya gani. Hatta da rawaninsa ya kwance amma ya kasa samun zarafin da zai tsaya ya warware sai ya sake naɗa wani. A haka har ya isa inda Sarauniya Junayya ke tsaye tare da Boka Dursas da kuma sa'in masarauta da yake kawo mata labarin abin da ya faru da daddare jiya a cikin kasuwar garin. Faɗuwa ƙasa ya yi yana kwasar gaisuwa a wurinta kafin ya ce, Allah shi daɗa miki lafiya da tsawon rai, akwai matsala fa. Kusan a tare su duka ukun suka waigo suna fuskantar shi, Sarauniya ta ce da shi, matsala kuma? Wace irin matsala, me ya faru? In ce dai ba gobara ce ta tashi a cikin wannan masarautar ba ko? A'a, ba gobara ba ce. Yarima Ishmael ne ya dawo a yau ɗin nan da safe. Yana can ya tara wakilan fada tsaf, gaba ɗayansu wai yana son za a yi zaman gaggawa yanzu haka ke kaɗai ma ake jira, duk sauran sun hallara. Wani murmushi ne ya suɓuce mata ta dakatar da shi gami da cewa har an zo wurin kenan. Ya gaji da ɓoyin kansa ya fito kenan, to mu je ga ni nan zuwa sai a yi ta ta ƙare a yau tunda haka yake so kuma ya zaɓa. Ta mai da kanta saitin inda Boka Dursas yake ta ce da shi mu je ko Boka Dursas, domin da kai ya kamata a yi wannan zaman. Da kai kawai ya amsa mata suka nufi zauren wakilan tare gaba ɗaya. Sai da kowa ya zauna aka nutsu sannan Yarima Ishmael ya miƙe tsaye ya fara cewa ina mai sanar da ɗaukacin mutanen da suke cikin wannan zaure na wakilai cewar ni Yarima Ishmael ɗa gurin Malika Juwairiya, tsohuwar sarauniya wannan masarautar ta Baiba. Ina ƙarar wannan matar da take zaune a gabanku. Take amsa sunan Sarauniya Junayya kuma take mulkar wannan ƙasar da sace min uwa mahaifiya a gare ni, wato Malikar Juwairiya. Da kora ko kuma tursasa 'yar ƙanwata ta shiga yawon duniya wanda har yanzu ba a san inda ko ɗaya daga cikinsu yake ba. Tare da ya kasa ƙarasawa muryar shi na rawa. Sarauniya Mufida ce ta amshe zancen da fuskar ban tausayi tana mai cewa ka ƙarasa mana, ko maganar ta yi maka nauyi ne ko kuma baka shirya yadda za ka gudanar da wasan kwaikwayon yadda ya kamata ba ne ba. Shin girman ƙazafin da za ka yi min ne ya ma bakinka nauyi ko me? Mai shari'a wanda yake da haƙƙin zartar da hukunci idan irin wannan saɓani ya zo ne ta ce da Yarima Ishmael, mutanen zauren wakilai na sauraron ka, ka ƙidasa faɗar ƙarar da kake domin ba wai mun taru a nan ne domin mu ta kallon juna ba. Mai shari'a, wannan matar shaiɗaniya ce kuma hatsabibiya. Ka dakatar da aibata ta haka tunda har yanzu baka tabbatar mana da laifin da kake zarginta da shi ba. Mai shari'a ya dakatar da shi sai da Yarima Ishmael ya rintse idanunsa sakamakon jin wani abu da ya yi ya tokare masa a maƙogwaronsa. Ita kuwa Sarauniya Junayya kau da kanta ta can gefe gami da son yin dariyar nasarar da ta fara samu a ta farar ta ɗaya. Ina ƙarar ta sace min uwa mahaifiya da kuma korar min 'ya 'yar ƙanwata zuwa yawon duniya tare da kashe min asalin 'yar uwata Sarauniya Junayya. Ta maye gurbinta wanda ta aikata haka ne duk don ta tarwatsa wannan ƙasar tamu ta Baiba da kuma taimakon wannan shaiɗanin bokan. Ai fa nan hayaniya ta ɓarke har wani baya jin abin da na kusa da shi yake cewa. Ita kuwa Sarauniya Junayya tuni ta jiƙe fuskar ta jakab da hawaye duk da cewar gabanta sai faman bugun tara-tara yake. Bata taɓa tunani har da maganar ɓatan Malikar Juwairiya a wannan zaman ba, don haka hankalinta in yayi dubu to ya tashi. Duk da tana da tabbacin ba wanda zai iya fitowa ya bayar da shaida kan ɓatan nata. Da ƙyar shugaban zauren wakilan ya tsawatar suka lafa. Mai shari'a ne ya gyara zamansa gami da fuskantar Yarima Ishmael ya ce da shi, Yarima Ishmael, wannan wace irin ƙara ce kake mai kama da tatsuniyar yara?
Ta yaya duk abin da ka faɗa zai kasance idan har ba ni ne ban fahimce ka daidai ba? Kana nufin wannan sarauniyar da muke kallo take zaune tare da mu ba ita ce asalin sarauniya Junayya da muka sani ba. Kuma ita ce dai ta sace maka mahaifiya, wadda kuma wannan mahaifiyar da kake inkari ita ce dai ta haife ka, ita ma kuma ta haife ta. Bugu da ƙari kuma Gimbiya Junaina da ka ce an kora ta yawon duniya, ita dai wannan sarauniyar da kake ƙara ita ce ta haife ta da cikinta, ko ba haka kake nufi ba? Ya kai zancen da sigar tambaya. Tabbas ƙwarai da gaske haka nake nufi, duk ita ta aikata wannan tarin laifukan. Kuma ta samu taimako da haɗin kan wannan shaiɗanin bokan ne da yake tare da ita a koda yaushe. Hasali ma a matsayin kawunta yake, ba wai bokanta ne kawai ba. Galadima ne ya amshe zancen da cewa, haba Yarima Ishmael, wane irin shashanci ne wannan? Ta yaya za ka zaunar da mu akan wannan shirme? Anya kana da lafiya kuwa? Sai faman soki burutsu kake yi mana? Gaskiya ina tantama mai yiwuwa ka yi gamo akan hanyarka ta wannan tafiyar da kai. ‘Yar uwarka ce fa ta jini, duk ta yaya za ta aikata maka wannan sharrin da ka lissafo? Yauwa Galadima, faɗa musu dai, Malika Juwairiya dai uwata ce ni ma, yanda yake taƙamar ta haife shi ni ma ita ta haife ni. Ita kuma Gimbiya Junaina da cikina na haife ta, na sha wahalar rauni akan rauni, ta yaya zan aikata musu duk tarin abin da ya lissafo? Sai ka ce ba ni da imani? Sarauniya Junayya ta kai zancenta tare da fashewa da kuka cikin maɗaukakiyar murya. Tamkar zai isa gurin da take zaune ya fara hanƙoro gami da nuna ta da yatsa yana cewa, ƙarya kike munafuka, ke kika kashe min ‘yar uwata kuma kike son ki tarwatsa min ahali da ma wannan masarautar baki ɗaya. Wallahi ba zan huta ko in samu salamar zuciya ba har sai na ga ƙarshen ki. Wambai ne ya ce, kun ga ku dakata, ku bi komai a hankali. Ke kina kuka shi kuma yana hanƙoro kamar zai bige ki. Ba yanda za a samu maslaha a haka, dole dukkan ku sai kun ba da goyon baya da haɗin kai sannan za a kai ga kawo ƙarshen wannan hargitsin. Nan fa aka yi sa'a suka yi shiru tare da nutsuwa, amma kowa cikin zuciyarsa yana mai ƙuna gami da tunani mai zai je ya dawo. Mai shari'a ne ya kalli saitin inda sarauniya Junayya take zaune ya ce da ita, muna son mu tabbatar da zargin da yake miki, shin gaskiya ne ko ƙarya? Da haka muna son ganin Malikar Juwairiya a cikin wannan zauren a yanzun ba sai an jima ba. Sannan kai kuma muna son ka kawo mana cikakkiyar shaidar da za ta tabbatar mana da cewa Sarauniya Junayya ita ce ta kora Gimbiya Junaina ta shiga duniya. Tun kafin ya kai ƙarshen zancen Sarauniya Junayya ta yi raurau da idanunta kafin ta fara cewa, wallahi sharri yake min, duk abin da ya faɗa ƙarya ne. Cikin rawar harshe Yarima Ishmael ya katse ta hanyar jefo mata tambayar kai tsaye. Idan ƙarya nake, ina Malikar Juwairiya take? Ki sa a kawo ta nan kowa ya ganta. I, ki sa a kawo ta, hakan shine kawai zai tabbatar da abin da yake faɗa a kanki duk sharri ne. Ciroma ya ce da ita. Ƙirjinta wani irin bugawa yake da sauri da sauri, ga Boka Dosas ya kafe ta da idanu ko ƙyaftawa baya yi, wanda a cikin idanun nasa zallar kashedi ne take gani. Sai da ta gyara zamanta sosai sannan ta ce, maganar gaskiya Malikar Juwairiya ba ta cikin wannan masarautar. Ba wai an sace ta ne kamar yadda ya ce ba, a'a. Da kanta da raɗin kanta ta sa ƙafafunta ta bar cikin wannan masarauta. A lokacin da muka samu labarin guduwar Gimbiya Junaina daga cikin wannan masarautar, hankalinmu ya tashi, muka ɗimauce har muka baza dakaru kowane lungu da saƙo na cikin wannan ƙasar, da zummar a gano mana inda take. Cikin sa'a aka gano ta, muka ɗunguma muka nufi wurin da take a tare. A lokacin muka iske ɗaya daga cikin masu laifin da muka tsare, ɗan ƙasar Bihinar da ya gudu, ya sace ta da nufin ya samu hanyar da zai tsira ya bar wannan ƙasar. Wanda hakan ya sake jefa mu cikin wani sabon taraddadi. Sosai Malika Juwairiya hankalinta ya tashi ta kasa haƙuri har ta yi niyyar binta zuwa Bihinar. Saboda rikicewar da ta yi, nan na samu da ƙyar na shawo kanta, amma ta rantse sai ta dangana da ƙasar Bihinar a yau ba sai gobe ba. Ta dawo da jikarta cikin kowane irin hali ko da kuwa ba za ta dawo ba. Jin hakan da na sai hankalina ya tashi, nan take na ɗebi bayi da dakaru. Na ce su yi mata rakiya gami da rubuta mata wasiƙar cewar ba yaƙi muke neman su da shi ba, sulhu muka zo. Su ba mu gimbiyar misalin alin su juya ba tare da wani tashin hankali ba. To kun ji yadda abin ya kasance, amma ba ni na sace Malikar Juwairiya ba. To wai in ma na sace ta in kai ta ina? To ita Gimbiya Junaina me yasa ta yi yunƙurin barin gida? Wace matsala ce ta taso da har ta yi tsamari haka?
Mai shari'a ya jefo mata da tambaya. Kafin ta amsa tambayar sai da muryarta ta yi rawarau sannan ta iya ba da amsar harshenta a rarrabe. Tamkar mai koyon magana ta ce, Malikat ce ta kawo bokanya Aziza da jummar ta cire mata aljanun da suke a jikinta, waɗanda suke sawa fatar jikinta ta rikiɗe zuwa ta macijiya. Kuma na san duk kun san da wannan matsalar, ita kuma Gimbiya Junaina sai ta ƙi amincewa da hanyar da za a bi a yi maganin, shi ne ta gudu. Bokanya Aziza a yaushe ta shigo cikin wannan ƙasar? Tana ina? Mai shari'a ya tambaya. Tamkar mai shari'a ya caka ma Sarauniya Junayya da ita da Boka Dursas kifiya a tsakiyar zuciyarsu. Haka suka ji saukar wannan tambayar. Nan fa Sarauniya Junayya ta rikice ta fara waige-waige tamkar za ta samu amsar tambayar da za ta ba su a fuskokin mutanen da ke cikin zauren wakilan. Muna jiran ki ki ba mu amsa. Mai shari'a ya sake mata tuni. Cikin in'ina ta fara cewa ni ma ban sani ba, kawai dai mun neme ta mun rasa tunda wannan abin ya faru. Ƙarya kike 'yar talakawa, maci amana wacce ke da ƙudurin tarwatsa kwanciyar hankalinmu. Malam Musa ya ce haka a sanda yake ƙoƙarin shigowa shi da Alaramma Kabir, wanda Yarima Ishmael ya je ganin shi a ƙasar Busra. Da sauri Yarima Ishmael ya nufi inda suke yana mai riƙe hannunsa. Malam Musa ne ya ce da shi, abokina, dama abin da ka jiyo a ƙasar Basra kenan, amma baka gaya min ba, ka zaɓi da ka ɓoye min, me yasa haka hmm? Ban san ta ina zan fara ba ne ba, shi yasa na zaɓi da in yi shiru. Ƙoƙari take ta ruguza komi da nake da shi, ban san me na mata ba. Ya ƙare zancensa yana mai komawa ɓangaren da Alaramma Kabir yake. Ya isa haka, ka bar zubar da hawayenka tare da hankalinka a kan haka. Yanzun gaskiya za ta yi halinta, ka ji? Alaramma Kabir ya ce da shi cikin sigar lallashi. Malam Musa ne ya matsa kusa, yadda mutanen da ke cikin zauren wakilan za su gan shi, ya ce da su, ku gafarce ni. Mun shigo muku cikin wannan zauren ba tare da neman iso ba, amma muna roƙonku a ɗan ba mu aron hankalinku. In yi muku bayani, shakka babu duk abin da Yarima Ishmael ya faɗa gaskiya ne, wannan matar da kuke gani gawa ce da ruhin wani take rayuwa. Zumbur Sarauniya Junayya ta miƙe tsaye gami da cewa, ka ga malam, nan ba wurin zuwanka ba ne ba, kuma ba a aika maka da wasiƙar gayyata ba, don haka ka yi waje. Tuntuni mun daɗe da tsame ka daga cikin masu zama a zauren wakilai. Na ji, yi shiru, kuma in fita daga nan ciki amma da sharaɗi. In ke za ki buɗe baki ki faɗi gaskiyar da take binne a cikin zuciyarki, wanda na daɗe ina ce miki ki bayyanar da shi watan wata rana. Gaskiya kuma ni ban san wata gaskiya da kake magana a kanta ba domin ba abin da nake ɓoyewa ne. A'a Zulaika, 'yar mutanen ƙasar Kalista, kar ki ce haka mana. Ko dai kina so ki sake rufa wa kanki da kuma kawunki asiri ne a karo na ba adadi ne? Alaramma ya ce da ita. Sai da ta yamutsa fuska kafin ta ce da shi, kai kuma waye? Me ya saka ka cikin wannan maganar ko baka ga ba ta shafe ka ba domin ba ta irinka ba ce ba? Ta kasa ƙarasawa sakamakon shammatar ta da ya yi, ya watsa mata wani garin magani da yake dunƙule a hannun shi tun da suka shigo. Wata irin ƙara take tana tuma tana faɗuwa ƙasa sai faman shure-shure take, nan take yanayin halittarta ya fara sauyawa. Jikinta ya fara turnuƙewa. Tamkar na ƙwarangwal. Fatar jikinta ta fara zagwanyewa tamkar wacce aka sa ma wani sinadari. Nan fa zauren ya hargitse, kowa hankalinsa ya tashi. Wasu suka fara neman hanyar ɓuya, wasu kuma ta guduwa. Kafin wani ya ankara tuni Boka Dursas ya ɓace ɓat ba wanda ya gan shi. A kan idon mutanen da suke gurin, ruhin Zulaika ya fita daga cikin gangar jikin marigayiya Sarauniya Junayya. Tamkar ƙwarangwal haka gawarta ta koma, ruhin Zulaika kuwa sai faman kururuwa take ta rasa hanyar fita. Shi kanshi Boka Dursas yana cikin zauren ba dai a ganinsa ne kawai, amma yana ciki ba zai iya fita ba. Bayan komai ya ɗan lafa Yarima Ishmael ya ce da Alaramma, na gode sosai da taimakonka. Ko da baka zo ba da ban san ya zan yi da wannan mushrikar ba. Don masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.